Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, yanzu yanzu ku saurari zazzafan tsokacin Sheikh Sani Isa kan auren dolen da ake son yi wa Mai Wushirya da 'yar guda. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har yanzu ana nan ana ta dambartuwa game da auren 'yar guda da kuma Mai Wushirya, inda ake ta tsokaci a kai, wanda hukumar tace fina-finai ta kama su kuma ta miƙa su gaban hukumar Hizba domin a hukunta su. Inda aka yanke aure kawai za a yi musu, kuma Mai Wushirya ya amsa zai aure ta. Wanda hatta gwajin jini sun je sun yi, inda bayan gwajin jinin ne fa mutane suka fara hure wa Mai Wushirya kunne akan me yasa zai amsa cewar zai aure ta, wanda hakan ya sa ya fito daga bisani ya ce ai a sam tursasa shi aka yi, dole ya amsa ya aure ta. Wanda ya fito ya yi bidiyo ya ce a sam ga zance ga magana, inda yanzu za ku ji yadda Sheikh Sani Isa ya ce babu adalci akan cewar sai ya aure ta. Ai ba shi kaɗai ne yake rawa da mata ba, kamata ya yi a ce a kamo mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, a cewar Sheikh Sani Isan, domin kuwa shi ma yana jijjigewa da matan mutane a waje. In dai gaskiya ake bi, shi ma Rarara a kamo shi, a cewar Sheikh Sani Isan. Ga kuma zazzafan tsokacin nasa, ku saurara.
Na a Kano na kama wani ɗan TikTok wanda ake ce masa ko Mai Wushirya ne ko wane ne, na ƙoƙarin haɗa shi aure da wata yarinya da abun yake ya mutsa hazo. A ba magana zan yi akan waɗancan abubuwan ba. Su hukumar tace fina-finan, lallai wato a Najeriya har yanzu akwai wani abu da ake yi, kuma da alama wannan abin da ake ba a da niyyar da alama a daina wannan abun, saboda abun zalunci ne. Abin da sa na ce zalunci ne, yanzu ba ina son abin da hukumar fina-finai ta yi na kama wancan ɗan TikTok ɗin in ce bata kyauta ba. A'a, abin da ta yi daidai, domin Allah subhanahu wata'ala dama ta ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Ku kaddara ba wani dalili da zai ce da za a iya kaddara cewa ko da za a ce an kama shi da laifin zina yayi da wannan baiwar Allah din, babu. Amma dai akwai tabbas da irin bidiyoyin da yake saka ya kusanci zina, ya yi cakuɗeɗeniya tsakaninsa da ita, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Musulunci ya hana, Allah ya hana, ayar Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunne akan haka, ba daidai ba ne. Nan ɓangaren sun yi ƙoƙari, amma hukumar ta fina-finai, duka yan Kannywood, duka mutanen da suke cakuɗeɗeniya, wannan shi kadai ne yake yi a cikin yan Kannywood. Rara ɗan Kannywood ne. Rara in ya tashi yin waƙa, akalla sai ya ɗebo mata sama da guda 30 ko 20 ko wani abu mai kama da haka, su zo yana tsakiyar su ana rawa da rangwada, ana rausayawa. In dai za a yi adalci, yadda aka gayyaci wancan ɗan TikTok ɗin aka zo har ake ƙoƙarin aura mai aure da wannan yarinya, ya kamata shi ma Rara ya kamata a gaito shi, ya kamata a kama Rara. Amma dai zama da cewa waɗanda ba su da gata, ba su da kuɗi, ba su da uwa gindin murhu, su kaɗai ne hukunci zai hau kansu, har da hukuncin da ya shafi addini, to wannan zalunci, wannan ba daidai ba ne. Domin in dai za a wanda ya zo ya aikata ba daidai ba da mace guda ɗaya, wanda ake ganin abin da ya baɗala ne kuma gaskiya ne, haka ne, za a zo a yi masa irin abin da aka yi wannan bawan Allah. Ba kare shi nake ba, shi ma abin da ya ba daidai ba ne, domin lalle ya keta alfarmar musulunci, ya keta alfarmar yar jama'a, kuma ya keta alfarmar kansa da kansa, bai kyauta kansa ba. Ba ina kare shi ba ne, amma in dai wannan hukumar za ta tabbata aikin da take aiki ne na adalci, to ya kamata a kamo Rara, domin Rara ya yi abin da ya fi na wannan dan TikTok din, ya yi na wannan Mai Wushirya din, ya yi ya fi nasa, amma ba ya Rara komai ba. Saboda haka wannan shi yake nuna cewa hukuncin da ake zaɓa ake, idan ba kowa ba ne kai, in ba ka da komai, to duk abin da ka ga dama, domin abin da Rara yake yi na waƙa tare da wannan matan baɗala ne, ba daidai ba ne. Kuma Rara ɗan Kannywood ne. Yadda aka kira wancan, ya kamata shi ma a kira shi, ko shi ma a yi hukunci a kansa. In an kira shi bai zo ba, a shelanta a duniya hukumar ta ce fina-finai ta kira Rara saboda abin da ya yi na rawa da waƙa tare da 'yan mata a bainar jama'a, amma ya ki zuwa, ko wani a cikin manya a Najeriya ya ɗaure mai gindi ya hana shi zuwa. Haka ya kamata abin ya zama. Amma bai kamata ba a ce hukuncin ana ɗora shi ne akan waɗanda suke ba su da gata, Ko waɗanda suke ba su da kuɗi, ko waɗanda suke ba su da ɗaurin gindi, su kaɗai ne hukunci ya zo kansu. Wannan ba adalci ba ne ba. Hukuncin Allah yana akan kowa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hatta ƴarsa Fatima, Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai da ya taɓa gaya mata, ko kuma ce sai da ya taɓa magana akan ta. Ya ce wa sahabbai, ko da a yau za a wayi gari ƴarsa Fatima ta yi wani laifi wanda ya kamata haddi ya hukanta, Annabi ya ce wallahi sai ya yanke mata hukunci ƴarsa. In ko matsayi ake nema da ɗaukaka da daraja, ba na jin cewa akwai ɗaya tilo a wannan duniyar ƴar wani da ta kai ƴar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma Annabi ya ce wallahi da za ta yi laifi sai yanke mata hukunci. Da sunan adalci, da sunan hukunci, da sunan gyara. Sai idan waɗanda suke marasa gata suka yi, su za a zo a kama a yanke hukunci. Amma idan waɗanda ana tunanin suna da kuɗi, suna da gata suka yi, kawai sun yi abu. Saboda haka wannan mu muna kira ne na ayi ƙoƙarin da ake yi, a ƙara ƙoƙari kan ƙoƙarin da ake, amma muna shelanta cewa su Rarara ma ko su Dauda Kahutu Rarara ma, abin da wancan mai wushiri yake yi, Kahutu Rarara yana yin abin da ya fi wannan na mai na ya zo shi ma ya tattara 'yan mata ana rawa da waƙa ana rausayawa, kuma wannan ya saba wa ka'ida, ba daidai ba ne, ya saba wa ka'idodin da suka kafa hukumar tace fina-finai din, kuma shi ma ɗan Kannywood ne. Wannan shine mu kiran da za mu yi kuran a taƙaice. Sunan muna roƙon Allah subhanahu wataala, waɗannan mutanen da suke ƙoƙarin ganin sun tace abubuwa, Allah ya taimake su kuma Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa. Wassalamu alaikum. Mai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ɗan gidan Annabi Adamu da ya kashe ɗan uwansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce har a naɗa ƙasa duk wanda ya kisan kai bayan wancan kisan kan da ɗan gidan Annabi Adamu yi, ana cire masa zunubi na wannan kisan kan da wannan ya zunubi biyu ake wa ake zunubin biyu ake raba shi in mutum ya kisan kai. Idan Allah ya raba zunubin gida biyu, rabi sai Allah ya ba wanda ya kisan kai yanzu, irin su Bello Turji kenan, sai a ba su. In aka ba su rabin, sai a ba dan gidan Annabi Adamu can da ya riga ya mutu. Saboda me? Saboda shi ya fara sunnan ta kisan kai a duniya. To tunda ko shi ya fara sunnan ta kisan kai, sai ya zama da cewa me? Sai ya zama da cewa duk wanda aka kashe a duniya yana da me? Yana da kamasho. To tunda ko yana da kamasho, kaga ai fa ka annama, kaga ya zama kamar ya kashe mutanen duniya ne. Hatta malamai sai suka fassara da haka, suka ce wancan kuma da aka ce wanda ya rayar da wata rai kamar ya raya, suka ce to ɗaya ɗan uwan wanda ya ce ni ɗaya ɗan uwan annabi ɗan gidan Annabi Adamu da ya ce ni ba zan kashe ka ba, to shi ma kasancewar zuciyarsa ko shedan bai rinjaye shi yayi kisan kai ba, to shi kuma shi ma Allah zai ta bashi lada saboda mai kin kisan kai da ya shi ma yana da lada. Saboda haka sai zama fa ka annama ahayan nasa jami'a, kamar ya raya mutane baki ɗaya ne. Amma dai wannan fasara ta biyu ce, amma dai fasarar da kowa zai iya shiga ciki shine mutum ya sani duk wanda ya kashe wata rai, to lallai ya sani a gurin Allah kamar ya kashe mutanen duniya ne. Kai ko ba komai ma, in ka ɗauki maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce wanda da ka kashe da mutum ya kashe ran mumini guda ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce jinin mumini, Annabi ya ce gwara mutum ya ɗauki bulldozer, ya ɗauki kayan rushewa, ya tafi ya rushe Ka'aba, ya fi mai sauƙi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ka'aba da girmanta da alfarmarta da kimarta gurin Allah, Annabi ya ce bata kai darajar ran mumini ɗaya ɗaya ba, ran muminan Najeriya ba, ran mumini ɗaya Annabi ya ce bata kai ba. Domin Ka'aba din an ajiye ta ne don wa? An ajiye ta ne don su mumina, don su yi ibada. Domin in ba don su yi ibada ba, ba za a ajiye ta ba. Amma ibada ya sa aka ajiye ta. Kuma waye zai ibada wurin mumini? To da Allah ana kashe muminan, waye zai ibada kenan? Ba wanda zai ibada. Kaga ajiye ta kenan bai yi ba, ai bai yi amfani ba. Da shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda Allah ke ganin kima ta ran mumini, to ya wuce yadda Allah ke ganin kima da daraja na Ka'aba. Dan a nuna maka girman ran dan adam, ka je kurin ka kama mutum ka kashe saboda rashin mutunci, ko mutum ya dinga ganin wai ya kyauta, yayi daidai, wai har ma a ya dinga cewa wai ai dan fansa ne wai yake ɗauka. Ba wai ina maganar wai ko yan fulanin daji da suke kashe mutane, ko kuma wai yan banga da suke kama wai yan fulani, duka kowaye mutum ka kashe mutum a matsayin wai ɗaukan fansa. To na rantse da Allah, idan mutum ya je kiyama sai ya raina kansa da kansa. Kai tun ma ba kiyama ba, tun daga duniya mutum zai raina kansa. To wannan kenan. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa ka annama ahayan nasa jami'a, Suratul Ma'ida. Al-hadith, hadisi na farko, Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan mai littafi yake cewa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Musa al-Ash'ari. Abi Musa yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda ko in ce cikin waɗanda suka fi kowane sahabi, ya fi kowane sahabi zakin murya cikin sahabbai. Domin ka san akwai zakin murya, akwai kuma iya karatun.
Zaƙin murya daban, iya karatun Alkur'ani daban. Wanda ya fi kowane sahabi iya karatun Alkur'ani cikin sahabbai shine Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud. Dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kai shi iya karanta Alkur'ani daidai, ba wai sauran ba daidai suke karanta ba, a'a. Rana yana cikin waɗanda suke Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran Abdullahi dan Mas'ud ya ce zo karanta mun Alkur'ani. Ka duba, Annabi da kansa yana kiransa ya ce zo ka karanta mun Alkur'ani. Annabi shi aka sako da Qur'ani, ya fi shi yawa, amma saboda shi ma yayi, Annabi zai ce zo ka karanta mun. Har ma Annabi ya kira shi wata rana ce zo ka karanta mun Alkur'ani, sai ya ce ya Rasulullahi, in karanta maka Alkur'ani bayan kai ne aka sako da Alkur'ani kuma aka karanta ma? Yace eh mana, karanta mun saboda ina son in ji daga wani na ba ni ba, ina son in ji daga wani cikin sahabbai, ba wai ni ina karantawa. Ka san kai san da kake karantawa ai baka ji, me karantawa ya ji baya ji bana, ko da kana ji wannan jin da kake ai ba kamar wanda yake saurara ba. An gane? To saboda haka Abdullahi dan Mas'ud shi wancan falalarsa kenan, Annabi na kiransa ya ce karanta mu. Shi kuma Abdullahi Abi Musa al-Ash'ari shi kuma me? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama in yana wucewa in yaje yana karatu, Annabi na tsayawa ya dan tsaya kusa da gurin ya dinga saurara, in ya gama ji Annabi ya wuce. Dan wata rana da daddare Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ran gaji, ka san in dare yayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai bacci yake ba, dama shi kan ai ko da ma yana bacci a misali, ai zuciyarsa kan dama buɗe take. Ba amma da daddare in dare ya tsala, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito ya dinga zagaye garin Madina, ya dinga zagaye kowane lungu sai ya tabbatar lafiya lau tsaf, kowa ya tabbatar ko ina ba dan bindiga, ba yan fashi, ba barayi. Shine shugaba, shine alkali, shine soja, shine police, shine DSS, kuma shine yake zuwa ya dinga shi kadai ba. Wallahi da daddare haka yake tashi, ba kuma ba wai ya yi sahabbai ba ana zagayawa, a'a, shi ɗaya zai tashi kurin, sahabbai suna can, wasu na kiyamul laili cikin su, wasu na bacci a gidajensu, amma Annabi zai dinga zagayawa sallallahu alaihi wasallama. Eh, ya isa. Annabi zai dinga zagayawa, ya dinga zagayawa layi layi a garin Madina. Shine a wannan rangadin da yake na zagaye ya ga gari halin da yake ciki, tsakar dare sai ya ji Abi Musa al-Ash'ari yana karanta Alqur'ani da tsakar daren nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya yana ji, har saboda tsabon zakin muryar Abi Musa al-Ash'ari Annabi ya tsaya. Annabi yana ta ji, yana ta ji, har Annabi ya gama jin iya inda zai ji, Annabi ya wuce. Da safe da Abi Musa ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa, ya ce kai, ya ce ai wato ai na ji jiya kana karanta Alqur'ani, muryarka kam Allah subhanahu wataala ya baka murya irin ta iyalan gidan Annabi Dawud. Ma'ana ka san Annabi Dawud, in ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kashi zakin murya shi Annabi Dawuda, ba wanda ya kashi duk duniya. To mutumin da yana karanta me littafin sa, in yana karanta Zabura, tsuntsaye saboda tsabon zakin murya ba, tsuntsu in ya zo wuce zai ji kamar dan uwansa tsuntsu ne ke kuka. Duk zakin muryar da tsuntsu ke da shi, in Annabi Dawud yana karatu tsuntsu yana zuwa ya tsaya, tsuntsaye ke taruwa kawai suna ji saboda suna ji.
To wannan kenan. Kun dai ji irin tsokacin Sheikh Sani Isa game da auren 'yar guda da kuma mai wushirya. Shin me za ku ce akan wannan furucin nasa na cewar a kamo mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan? Kuna ganin irin layin su ɗaya da suka ɗauka da mai wushirya da Rararan? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana like da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.